Daɗin duniya zama da mai son ka, domin shi yake ta taka ba shakka. Da an yi zancen ka sai ya yi barka, samun san ka zuciyar da ba suka. Ya gwanina zo gare ni.
Ciwon so nake, yau murna nake, ƙaunar.
Hajiya! Hajiya! Zo, abun alheri ya samu.
Ka dawo? Sannu da zuwa. Ya aiki? Ya ofis ɗin?
Na samu kwangila ta naira miliyan 20. In Allah ya yarda gobe zan yi signing, zan fara aiki.
Alhamdulillah. Kai, Alhaji, kamar yi ihu.
Ba sai kin ihu ba, ki ce alhamdulillah.
Kai, na ji daɗi. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah ya taimaka. Allah ya ba da sa'a, Alhaji.
Rayuwa za ta zama sabuwa.
Allah na gode maka. Allah na gode maka. Bari in gaya wa Hajiya.
A'a, aikin ji ki faɗi mana abin wanda ki gaya mata ya za a yi.
Bari in je in kira ta in gaya mata.
Allah ka fifita shi. Allah ka azurta shi. Ya Allah ka amshi addu'ata. Ya Allah ka ɗaukaka shi. Ya Allah ka fifita shi. Ya Allah ka azurta shi. Allah ka raya mun shi. Yanzu daga nan kin san sun fara yin waya ma. Kawai da na cike sun ce ma akalla ina ganin za su fara kusan miliyan 7 mobilization. Akwai takarda na akan drawer. Kamar Haji. Wai me yasa kuke barin irin waɗannan abubuwan gida da yara? Da Allah zuwa ɗauke shi da Allah.
Ka yi haƙuri, bara na ɗauko maka takardar in zo in ɗauke sai in goge gurin.
Eh, sharp sharp da Allah yi sauri. Ki ɗauke shi ma gaba ɗaya.
Eh, zan zo in ɗauka.
Ku duba abu. Kin ga nan kawai bari zo.
Daɗin duniya zama da mai son ka, domin shi yake ta taka ba shakka. Da an yi zancen ka sai.
Alhaji, ban gani ba.
Ki dai ci gaba da duba. Kin ga zo ki ga akwai makulli da zan baki, zo wani bedroom akwai abu nan.
Inna lillahi. Ka sa masa kai ka sa masa wani abu eh. Wai Allah na. Wai!
Muhammad, ina ƙaunanka a duniyan nan. Ba abin da nake so a rayuwata irin ka. Amma ka yanke min jin daɗi. Ka yanke min jin daɗi ta fannin auratayya. Saboda haka da kai da rayuwanka ba ka ba jin daɗi a cikin rayuwanka ta duniya. Kuma ta fannin auratayyanka kai ma ba za ka taɓa jin daɗin rayuwanka ba har abada, har iya ƙarshen rayuwanka. Ba ni nan.
Na girma ba tare da na san iyayena ba. Mahaifina ya rasu tun ina ɗan shekara 3 da haihuwa. Bayan nan mahaifiyata ta ba da ajiyata a wajen wata dattijuwa maƙociyarmu. A zuwan za ta je ta dawo, tun daga nan ba a sake jin ɗuriyarta ba. Wannan maƙociya da nake baki labari ba wata bace illa Umma, wadda da kike tunanin cewa ita ta haife ni, mariƙiyata ce. Ina yawan baƙin ciki idan na tuna cewa ban taso a gaban iyayena ba. Amma kuma ba ta rage ni da komai ba, duk abin da uwa take wa ɗanta tana min. Amma kawai kin san ƙawazocin shauƙin jini shi ne yake addabata idan na tuna cewa mahaifana ban san su ba. Ɗaya saboda mutuwa, ɗaya kuma saboda watsi da al'amurana da ta yi. Amma a yanzu farin ciki na ya fara dawowa a tun lokacin da na haɗu da ke. Sannan kuma zuciyata ta fara samun nutsuwa ranar da kika amince za mu zamanto miji da mata. Ya maganar sa rana ne?
A gida muke sati mai zuwa.
Alhamdulillah, na yi farin ciki. Ya sona da ke cikin zuciyarki, ƙaruwa ya yi ko kuwa raguwa?
Bai ragu ba, ina son ka sosai. Ina son ka sosai.
Ina son ki so mai tsanani.
Ka riƙe ni amana.
Zan riƙe ki amana. Hello? Ai, bari in gaya ma. Babu abin da nake na tuna nake murna sai irin rufin asirin da Allah ya yi. Allah ya riga ya ba mu. Eh, yanzu babban abin da yake damuna ma shine magana da nake so ka da na gaya ma ina so in tafi Turai, maganar ƙwallon ƙafa ɗin. Na nan ɗin ba wai ba a samu ba ne, amma saboda ka san economy ɗin sai ka ga abin bai taka kara ya karya ba. Kuma ni abin da na iya kenan. Ya ƙwarai da gaske. Eh, a aure za a yi mana. Za a yi. Insha Allah. Eh, wadda zan aura sunanta Salma. Eh, shirin ma za a je a sa rana.
Ka daina murna don karenka ya kama zaki. Wadda kake so kake wulaƙanta ni a kanta ba wata bace illa mutuniyar banza.
Ke? Ki kiyaye bakin ki. Kada ki kuskura ki ce za ki saki yarinyar da zan aura. Salma ba sa'ar ki bace.
To idan baka yadda ba, ka je Damdala Hotel ƙarfe 4, ɗaki namba 5 za ka gani.
Wai wani ka shigo min ɗaki na?
Kin cuce ni. Ina soyayya da kika gaya miki? Wannan shine alƙawarin da muka yi da ke. A hotel matar da zan aura. Kai kuma idan jurinka ka dinga lalata 'ya'yan wasu ne, kai ma za ka haifa. Mutum
Kana ji yallaɓai, shi sa na shida ma dama mu tuho da kai. Zo nan kaga nan gidan, a nan gidan aka zo aka ɗau yarinya. Tun da aka tafi tun shekaran da har yanzu mun ganta ba.
An san wa ya ɗauke ta?
Akwai wani sauranta, wani fari haka dogo, wani ban mu gane wane ne gaske ba.
Assalamu alaikum. Barka da. Da Allah Maryam nake tambaya.
Ofisa, ai shine wannan.
Wannan?
Eh, dala ka tafi da shi ofisa.
Shi ne me? Ni ne me? Ka gani fa Maryam ce.
Kaga ina kanwan mu.
Ina zuwa.
Ina kanwan mu.
Kanwar kuwa.
Kaga wata da hankali ka ba wani abu ba ne da su kawai da ku je ku wasu
A'a, kaga bari ka ci. Ni yarinyar nan jiya muka haɗu da ita. Da Allah da sakin ai ba zan gudu ba ni a mai hali Jiya muka haɗu da ita.
Ina jin ka, ina jin ka.
Ta bani lambar ta, ta yi mun kwatancin gidansu, na buga lambar ta ban same ta ba, shine yanzu na zo. Kuma daga zuwa sai a ce a tafi da ni, ina za a tafi?
To mu kuma tun shekaran jiya muke neman shi kuma ya ganta jiya.
To ni dai na ganta jiya.
Kaji fa ofisa.
Yanzu bari in muka je ofis sai ka wannan magana tunda kai ne mutum su shekaru da su kaga. Ja haƙuri, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Je mana.
Illa idan Allah ku fita da ni, wallahi ban san komai game da batan yarinyar nan. Wallahi ban sani.
Kai! Za ka mutane shiru ba?
Ban sani ba. Ba zan iya magana ba dan Allah. Ina fa da yanci na.
Kai! Waya na wajen bige shi! Yawan mutane shiru.
To wallahi
Ka ɗauki ƴan mutane ka sace kana cewa baka san komai ba?
Don't try it. I have my lawyer and I've called him. Ba zan wuce wallahi 2 hours and I'm insha Allah.
Lauya! Ka ga baka yi mutane shiru ba, in na zo wajen nan ina kare da ka. You are very stupid.
Wallahi. Ku da yardan Allah.
Su je su shaye-shayen su, ka gan shi dai da ya zo kai ka ce mutumin kirki ne. Ya je ya ɗauki mutane ya danne a ɗaki kawai ya rufe. Ya zo kuma nan yana nuna bai san komai ba. Sai ka fito da ita. Ɗaya bayan ɗaya sai mun maganin ku. Criminal.
Ni ne wannan da kisan na zo in gaya ma cewa ne wallahi ta da gida. Bayan ɓata mata ne shi ta tafi gidan yayar babanmu kuma ta kashe wayarta. To ita kuma yayar baban namu ba sa shi da mutanen gidan, shi sa kawai bata Rabo gidan ta fara ta ce ta dawo, shi ne ce bari in zo in same ka maka bayani.
Ok, so yanzu bari in baka form sai ka filling, sai a abin da shi ko? Na zan baka form sai ka filling.
I'm hearing you, young woman. How can I be of help to you?
Ah, like I said earlier, there is a business proposal which was given to me of recent, and I would like you to be of help financially. That is why I'm here. Oh, it's a project for women empowerment.
I have to tell you the truth. I'm actually not very, very buoyant now. But if there is any way that I can be of help, like my presence, if my presence is going to help your proposal, fine, I'll be there. But money, I don't have money now. I'm very, very sorry to tell you this.
Oh, there's no problem about that. Yes.
Yeah.
It's good.
Yeah. It's going to make a lot of difference, and I'm going to help you.
Wace ce wannan?
Jamila, me haka? Ya za ki shigo min kina tafiya ta wace ina ruwanki? Me tsakanina da ke yanzu?
Ni kake tambaya me ya kawo ni gidanka ko? In so na ya fita daga zuciyanka, ka sani son ka bai fita daga zuciyata.
To sai kar kada Allah ya sa sannan yi nawa ya fita daga zuciya. So nawa na gaya miki ba ni baki ba ni baki, ki ƙyale ni. Menene ne?
Ke, tashi ki fita.
Ba za ta fita ba. Ba za ta fita ba.
What is she talking about?
Just hold on. Let me deal with her. Ba za ta fita ba.
Ba za ta fita ba ko?
Na faɗa. Duk abin da za ki yi.
Excuse me, who is she to you?
I'm coming. Let me look.
Ko ta makwabci a dama ko wata magana ce da na zo maka. Akwai wata makwabciyarmu sunanta Juliet, kuma tana mutuwar sanka. Shi ne na ce to bari in zo in gaya ma ko da ɗan haɗa ku ko da za a ɗan dace.
Ni dai mata dai mata duk inda kai da ke kasan shi sha'ani dama mu'amala ta mutane, especially wannan ƙwallon ƙafa da nake, za ka ina da fans ga mutane wani ko wacce ta zo wacce ta zo ko
Amma fa Kiristanci.
A ba komai, ai addinin bai hana a matsayinka na namiji musulmi ka auri mace wadda ba musulma ba, bai hana ba. Hanin dai shi da aka yi shi ne kamar a ce if the reverse is the case, a ce ko ita ce musulma take so ta auri Kiristan, shi ne. Eh, amma bai abin nan ba matsala. Kuma ba mamaki ka san Allah ya taimaka aka dace, sai ka ga ya zame min wani hanya da ba mamaki a dalilin haɗuwa da ita kai ma ta karɓi musulunci. Zan je in ganta insha Allah, idan na ganta muka daidaita shikenan, ba problem.
Karka karka, duk da ka shirya zan kai ka.
Ba ma sun je tare da kai ba, na san ka kawai ka haɗa ni ka kwatanta min kawai ka gaya mata zan zo kawai je sami kai ka tsantsare da ido matsala kake. Bari ka ma da lemo ka sha. Ni ba maroci ne. Zauna, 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 ka zauna.
Na gode.
A to shi kenan, mu je raka. So ruwa ne, Na sha, na san fa'idarsa. Ina da kishi da kuma tsatsauran ra'ayi akan abin da nake so. Bambancin addinin mu ba zai hana ni auren ki ba. Shari'ar addinin Musulunci ta yarda da haka kuma ta kwaɗaita yin haka. Mr. Balogun, na gode. Kai haƙuri ban zo airport na ɗauke ka ba. Da kace mun ka baro Ingila, to mota na ne dan samu problem. Ka san abubuwa.
Ba komai.
Ya hanya?
Lafiya kalau.
Ka san da kace zaka baro Ingila ina ta zuba ido, ina ta zuba ido. To ya aka yi?
To na kai musu tips na wasanninka da kai a nan Nigeria.
To.
Sun gani and they were very, very, very impressed with your play.
Wow. Wani club ne?
West Ham United.
West Ham United?
Very serious.
Oh my God. Ah, that's a very big club.
As in, they have a very wonderful academy.
To yanzu ya za a yi yanzu?
Na yi processing komai, mun shirya maka za mu je tare kai.
To maganar visa fa?
Na komai an yi.
Ko na Thank you very much. Na gode. Thank you very much. Yes, yaushe za mu tafi yanzu?
Next week, next week Monday, insha Allah.
Ka try ne, Allah ya sa ci.
Za ka ci. I believe in you. Before I take this stress, I believe in you. And West Ham have a good academy.
I know, I know.
And they will develop your game.
Thank you very much.
Move on from there.
Thank you very much, Mr. Let me get you something to drink.
Okay.
Abeg, sit down.
Okay, thank you.
Abeg. Juliet, abin da ya kawo ni wajen ki shine ina so in shaida miki cewa na samu club na Ingila. Zan tafi can professional football.
Ya ma za a yi ka ce
To ai rayuwa ce, ni namiji ne, dole ne in fita. Idan ban nema ba, da me zan riƙe ki idan mun yi aure?
Gaskiya ban yarda ba.
Haƙuri zaki, haƙuri zaki.
Gaskiya ina jin tsoro. Saboda sau tari sai ka ga mutane, duk mutumin da ya fita ƙasar waje, walau ya zo maka da wata matar ko kuma ya ce yana da wacce yake so. Gaskiya ba zan iya ba.
A'a, ni daban nake. Na yi miki alƙawarin babu wani abu da zai hana auren mu. To kin ga, za a yi mana baiko kafin tafi. Kai, zan ma iya ba da sadaki idan na zo, in yi so in na dawo a ɗaura mana aure sai ki tare. Ciwon san da yake damuna yake damun ki, daga nan zai yaye, komai zai warke.
Rabiu, dan Allah dan Annabi. Ka san ni ko waye? Ka san ni aminin ka ne. Dan Allah ka tattara kayanka a cikin daren nan ka bar garin nan.
Ina zan ci?
Akwai wani bincike da za a fara gobe saboda akwai wasu kisa da aka yi ana tunanin da hannun ka a ciki.
Wani irin kisa kuma?
Ni dai dan Allah shawara zan baka. Kawai ka tattara kayanka cikin wannan daren nan ka bar garin.
A ƙarshen wannan makon ƙasashen Afirka za su san makomarsu a yunƙurinsu na buga gasar cin kofin ƙwallon duniya da za a yi a Brazil a shekara ta 2014.
A yau shahararren ɗan ƙwallon nan mai suna Rabiu Abubakar, wanda kuka fi sani da suna Romeo, ya kammala ƙwallon ƙafarsa a ƙasa Ingila, ya dawo ƙasar namu Najeriya. Sai ku tattaro ku biyo ni filin jirgin sama don mu je mu taro shi. Ni ne naku Usman Uzi.
Assalamu alaikum. Ya aikace aikace. Wani albishir nake so ne. Kamar yadda kuka sani, wannan zance da zan gaya muku, wannan labarin ba sabon abu ne a wajen ku, cewa ƙwallon ƙafa ta yi min rana, ita ta mai da ni abin da na zama. A ina na samu sunan Romeo? A ƙwallon ƙafa, kowa ya sani. Kaga a rayuwa kamar yanzu halin da ake ciki, ana iya bakin ƙoƙari ana cewa yara matasa sun daina relying so much like gwamnati, dole sai gwamnati ta baka aiki da sauransu. Waɗannan abubuwa in baka samu ba su suke jawowa ka ga mutuwar zuciya, babu abubuwan da ƙasa ba ta ci. Kamar yadda kuka sani, ni ma ina training ne a nan ƙasar ta Najeriya, ni ne gani ya bani opportunity na tafi Ingila. Farko na fara na je trial a West Ham, suka ɗauke ni. Daga nan na je Newcastle, sannan na ana na wani je babban ruwa, wato Manchester United. Da haka nan da sati mai zuwa ina so gaba ɗayan ku zan ɗebe ku, za mu tafi Europe, wato za mu shiga Turai, inda kowannen ku zan sama masa club. Mutum da dukkan ku babu wanda bai iya ƙwallon ƙafa. Maimakon a ce kun yi ta har ƙarfin ku ya ƙare, irin waɗannan wani ba za su. Saboda haka ina mana fatan alheri, Allah kuma ya taimake mu kan wannan ne niyya. Allah ya taimake mu kan wannan kyakkyawan niyya da muka ɗauka. Thank you, sir. Kai yara ne, kai ma fa za ka America za mu je.
Ai ni Alhaji ina tare da kai 5 and 6.
Da yake amma ka san cewa wai ya kamata a ce wai da ɗan wasu kuɗaɗe da ya kamata ya baka. Ina zuwa, bari zan kira ka. Romeo.
Journalist, dan jarida nan. Ina gajiya?
Lafiya lau.
Ya gida, ya aiki?
Lafiya lau. Me kake da angon da daren nan haka?
Ko da zan ce ma ga sai da ce fiyansu da dan an riga kuma an ba da sadaki da kamar wajen sa sai da gidan.
Waye?
Mr. Abraham and Juliet.
Juliet.
Juliet wacce ta ai amma already ta mun yi engagement.
Sorry. Wallahi duk sun tafiya, an yi tafiya za su tafi Lagos. Duk suka samu hatsari. Duk suka ƙone. Duk sun ƙone.
No! Are you serious?
Yes. Bi a hankali. Take it easy. Ka bi a hankali. Romeo. Me ya faru? Da gaske ne wallahi tallahi. The fact. Duk Allah ka ba hankali. Kai, abu ba kyau.
Ka cike take da baƙin ciki na rashin Juliet. Ka ɗau haƙuri da dangana.
Wace ce ke? Ya aka kika san labarina? Kuma ya aka kika san inda nake?
Na daɗe ina son ka, so mai tsanani, amma na kasa buɗe maka sirrin zuciyata. Ka san ƙaddara. Yanzu ne na gan cewa ya dace da na zo gare.
Na gode sosai. Kuma hakika kin zo min akan gaba. A lokacin da nake tunanin wace ce za ta iya maye min gurbin Juliet.
Ka san matsala ɗaya, ina da kishi mai tsanani akan abin da nake so.
Baki laifi ba. Idan har mutum ya yi kishi akan abin da zuciyarsa take so, ni zai kasance ma abin tunƙaho ne a gare Ya sunanki?
Sunana Minal Abubakar, kuma a wannan unguwar.
Assalamu alaikum.
Yawwa.
Lafiya lau.
Dama tun ɗazu nake jiran ka fito, wurin ka na zo.
So, lafiya?
Ai dama tuntuni kai nake jira.
Eh?
Ai ne fa ne kamata ka fara kula kafin su.
Ai kai nake jira dama ka fito tun ɗazu.
Lafiya?
Ina son ganin kai.
Na fuskanci inda dukkan ku kuka sa gaba. Ina so in ba ku haƙuri saboda a gaskiya yanzu soyayya ba ta gabana. Eh, in ma zan yi sai dai wani lokaci, kuma ni na fi son a ce ni na je wajen mace ba wai ita ta zo inda nake ba, saboda akwai haƙuri.
Soyayyar Romeo, soyayyar Romeo, ni ne Romeo, soyayya da daɗi.
Soyayyar Romeo, soyayyar Romeo, kai ne Romeo, soyayya da daɗi. Ina son Romeo, soyayyar Romeo, kai ne Romeo, soyayya da daɗi.
Ya ku taho, taho, taho masoyana. Ya ku taho, taho, taho masoyana. Na dawo, ku zo, ku ganni masoyana. Na dawo, ku zo, ku ganni masoyana. Alfahari na ku ganni, na gan ku masoyana, na gan ku masoyana.
Soyayyar Romeo, soyayyar Romeo, kai ne Romeo, soyayya da daɗi. Gani Zainabu na taho gare ka masoyina, ni Aisha na zo, ka duba kalar jikina. Gani na sai ba na taho da san ka nake kwana. Ni Fatima ba zan ja baya ba gunka masoyina. Alfaharin mu gare ka, ka zaɓi kalar duba, zuciya kar ta yi ƙuna. Soyayyar Romeo, soyayyar Romeo, kai ne Romeo, soyayya da daɗi.
Zuciya tana neman so, zuciya tana zabarin so, wai wace zana so, wai wace zana so, ta so ni, ta bi ni, ta kai ni, sansanin so mai daɗin ƙauna, ta ƙawata raina.
Soyayyar Romeo, soyayyar Romeo, kai ne Romeo, soyayya da daɗi.
Yeah, ni ne Romeo, Romeo, mijin Juliet. Coco Jamila, Coco Salima, Coco Farida, Coco Iklima, Coco Sadiya, Sadiya, ko Halima, Halimatu Sadiya.
Soyayyar Romeo, soyayyar Romeo, kai ne Romeo, soyayya da daɗi.
So yana da daɗi, ƙiyayya babu daɗi. Amma abin da ya dame ni ban samu masoyiya ba. Aminiya, Habibiya, ina kike? Taho, taho, yaki taho.
Soyayya Romeo, soyayya Romeo, kai ne Romeo, soyayya da daɗi.
Eh, ku yi haƙuri. Eh, ku yi haƙuri. So zan zaɓa, so zan aura, dan so ni zan zaɓa, so zan aura, cikin ku bani zaɓa, domin ni bani ƙauna. Ku yi haƙuri, haƙuri zai yi magani.
Soyayya Romeo, soyayya Romeo, kai ne Romeo, soyayya da daɗi.
Soyayyar Romeo, soyayyar Romeo, ni ne Romeo, soyayya da daɗi.
Ina son Romeo, soyayya Romeo, kai ne Romeo, soyayya da daɗi.
Na gaya miki ki daina zuwa na. It's not proper. A unguwar nan nake, ina son ganin ki zan ji ko kuma ki kira ni. Ke fa matar da zan aura ne, inda nake gida na bai kamata ki dinga zuwa.
Har kai kana da maganar da zaka ce min cewa it's not proper? Har kai ka isa? Ai duk na ji abubuwan da kake yi. Duk kwashe-kwashe mata suke zuwa gidan, duk na sani.
Suke zuwa gidan nan ina?
Nan gidan suke zuwa. So let me tell you, bari in gaya maka. Wallahi tallahi duk ƴan matan nan suke zuwa wurinka, wallahi tallahi sai ka daina ganin su. Na riƙe wallahi. Kai, na riƙe da Allah duk ƴan matan nan na riƙe sai sun wuce. In baka gaya min cewa sai sun wuce ba, na riƙe ba su sake ka ba. Na ƙi.
Sake ni.
Na ƙi.
Kamar yadda na gaya maka, rayuwata tana cikin kunci malam. Na rasa inda zan sa kaina malam. Allah ya rufa min asiri. Ina da daidai gwargwadon abin duniya. Amma ina so in yi aure, abin ya gagara. Duk wacce na nema sai abin ya zo da tangarɗa. Na rasa inda zan sa kaina malam. Na rasa inda ni sai na ga cewa wani lokaci kamar in mutu, kamar in kashe kaina.
Subhanallahi.
Malam, akwai abin da nake so in gaya ma. Don Allah sai ka yi min alƙawari ba za ka gaya wa kowa.
Ba zan tona ma ba.
A dalilin neman auren da nake har mutum biyu na kashe. Kuma a dalilina aka yi kisan kai. Ban san inda zan sa kaina ba. Na farko aka ce min tana hotel ita da wani. Na je na same shi garin faɗa ya mutu. Na biyu wata ta zo gidana wacce zan aura. Wai ake gaya mata cewa ina neman wasu 'yan mata. Ta zo ta kama ni da kokawa. Garin ɓamɓare hannunta daga jikina yadda ita ma ta mutu. Ba wanda ya kama ni saboda na yi ƙoƙarin ita na binne ta ba a sani ba, shi kuma wancan dama a hotel ne na gudu. Malam, ina zan sa kai? Ya makoma na za ta kasance? Eh, sai inda zan sa.
Wannan kisan kai, tunda ba da gangan kai ba, za ka rama azumi 60 60 akan kowane rai.
120.
Kowane guda ɗaya sai ka kai 60 za ka fara. Idan ka sha ɗaya ko ka ɗaga ƙafa na kwana ɗaya ya rushe, sai ka ƙara komawa da baya ka fara. Sannan ka ci gaba da istighfari. Idan ka ji wani ɓacin rai ya taso maka da wani kunci, kai ta faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ci gaba da istighfari, kai ta istighfari, kai ta istighfari. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya.
Gafarta malam, da aka ce mun za ka yi min istihara game da waɗannan abubuwan da suke faruwa da saboda ni na rasa inda zan sa kaina malam.
Na yi maka istihara. Abin da ke faruwa da kai baki ne.
Baki, malam?
Baki ne.
Malam, waye mun baki?
Wanda ya maka yana da nasaba da kai. Shi ne ba zan iya tantance ma ba, iyaye ne, yan uwa ne, ƙannai ne ko wani ne, ba zan iya tantance maka shi ba. Ba kuka za ka yi ba. Kar ka yi kuka, ka yi haƙuri.
Me haka? Tashi. Tashi ka fita. Ka fita ka ɓace min da gani, bana son ganka. Haba dan Allah. Ka zauna dai kullum ai duk abin da kake ciki a gari ina jin ka, ana zuwa ana bani labari. Kuma ina ji da kunne na. Ka zama kai kenan, wannan ta shiga, wannan ta fita, wannan ta shiga. Cikin ofis ɗinka kowane lokaci ba abin da za a samu sai mata. Saboda Allah da Annabi. Haka haka ka zama. Haba dan Allah, me hakan nan? A yanka maka rago. Rago ba ni da rago ba, rago katon rago aka yanka maka aka sa maka Rabi'u. Suna mai daɗi mai daraja. Ka tashi wai ka mai da kanka wai kai Romeo. Me kuma Romeo?
Hajiya, ba laifina ba ne. Masoyana ne fa suka samu suna Romeo.
Dalla rufe min baki. Masoyanka sun fi iyayenka ne da suka sa maka suna? Ko sun fi mu ne da muka sa maka Rabi'u? Ka fita ka bani guri. Ka ɓace min da gani nace. Ba za ka fita ba? Ina tsaye kana kallo na? Na ce ina tsaye kana kallo na. Ka fita na ce. Haka kawai kullum sai ka ɓata min raina. Kullum sai ka ɓata min raina, ba ka jin magana. Haka abin yake. Allah dai shirye ka, Allah ya shirya min kai. A ba za ka tafi ka bani guri ba?
A yau rana ce ta farin ciki. Rana ce wadda take da ɗimbin tarihi a wannan masana'anta tamu. Muna farin cikin gabatar muku da Mr. Rabi, wanda kuka fi sani da Romeo. A wannan rana da kuke gani, rana ce da mai gida, wato our boss, zai buɗe wani kamfani na musamman wanda kuma dama kun sani aikinsa ne yin irin wayannan abubuwan. Zan iya cewa Mr. Romeo kenan? Ya welcome, sir. So zan gabatar da shi domin a fara buɗe wannan kamfani da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Ai da na ɗauki dukiyarka banza. Banza na ɗauki wannan dukiyar da kake da ita. Saboda ba ta da amfani a gurina. Me amfaninta? Ka duba ka gani. Ka je ƙasar waje, ka kuma zuwa ƙasar waje. Kana da arziki, Allah ya rufa maka asiri, ba abin da Allah bai maka ba. Ba abin da Allah bai baka ba. A ce wai yau baka da mata ɗaya da zaka zauna da ita a cikin gidan. Baka da ita. To me amfaninka? Balle a ce ka samu 'ya'ya.
Haba Umma, yanzu in zo in gaya miki cewa na buɗe sabon kamfani. Maimakon ki taya ni farin ciki, amma sai ki kira dukiya ta banza.
Banza ce mana. Banza ce, me amfaninta? Me amfaninta? To tsaya in gaya maka. Rabi'u! Rabi'u! Rabi'u, ka ji sunan nan so uku na kira ka? To wallahi wannan shine magana ta da kai ta ƙarshe.
Rabi'u, Rabi'u, wai me yake damun ka ne?
Mahaifiyata ta yi fushi da ni.
Saboda ban fitar da mace da zan aura. Can you imagine? Na je na gaya mata cewa na buɗe kamfani. Maimakon ta yi farin ciki da wannan abin da ni, sai ta ce min wai arziki na ɗin banza da wuri. Me za ta yi da arziki na tunda na kasa yin aure?
Ani ba na ganin wannan wata matsala ce wadda ba za ka iya maganinta da gaggawa ba. Me zai hana kai auren?
To wa zan aura? Wa nake da ita wadda zan aura?
Haba, Rabi'u. A yadda Allah ya ka duk wata ni'ima ya cika maka ita ta rayuwar duniya, amma ka rasa matar da za ka aura?
Tunda ka faɗa haka, wallahi duk mace da ta ratso gabana a daren yau, kowace iri ce, wallahi sai na.
Hello, Farida?
A ba Farida bace. Wa ke magana?
Sorry, I think it's a mistake. Yi haƙuri da Allah, mistake ne na kira ni.
A da Allah tsaya, hold on, hold on.
Hello, Farida? Ina kike ke? Na tashi na je ina kiran number ki, ashe last number na yi mistake, na sa wani number daban, na kira namiji ya ɗauka. I was very surprised idan cewa zai ɗauki number ki. So ya garin? Ina kika shiga? Yau ban ganki a lecture ba kwata-kwata, gashi na an fara exam. Farida. Farida! Shikenan, sai kin shigo. To na ji, sai kin
Amma kin karanta wannan ɗin nan kuwa? Kin san cewa ni ina I'm so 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 scared of this.
Gwara ke kin karanta, ni babu abin da na karanta wallahi.
Ba ki karanta komai ba? Ha! Za ki sha wahala in gaya miki, mutumin ba shi da mutunci, babu ruwan shi. Hello?
Hello.
Assalamu alaikum salam.
Eh, ni ne wanda ɗazu na kira ki da rana. Kika ce min wrong number kika kira, mistake kika yi. Eh, wato gaskiya ba zan ɓoye miki ba, tun da kika kira ni, daga jin muryarki sai na ji na kamu da son ki. A to wannan ai ba abin mamaki ba ne.
Kai haƙuri malam. Saboda ina da jarabawa. So yanzu duk attention ɗina akan jarabawa ta yake.
Oh, ke ɗaliba ce?
Eh, ni ɗaliba ce.
A wace makaranta?
Ina BUK.
Oh, a BUK kike.
Ramat.
Ok, Ramat ko? Babu wata matsala insha Allah. Zan aiko miki da shi.
To kar ka sake ka ce za ka zo da kanka, don idan ka zo da kanka wallahi ba za ka gani ba.
A ba da kaina zan zo ba. Eh, zan bayar a kawo miki. Da Allah ki bin text ɗin inda kike kaman gobe da azahar. Eh, zan turo da sako a kawo miki.
Alright.
Na gode sosai. Yawwa, yawwa. Madalla.
Wai da kike waya?
Wani ne faɗa zo kawai zan kira number Farida, mistakenly sai na yi mistake ɗin last digit ɗin. Shikenan na kira ya ɗauka, na ce mishi ya haƙuri, mistake ne, na ajiye. Shine yanzu ya biyo ni da kira, wai yana son gani. Na ce a'a, ba na son ganin shi, ina jarabawa, ya bari sai na gama jarabawa ko ma menene. Wai yana so in aiko mishi da address ɗin inda nake, wai zai aiko driver sa zai aiko min saƙo.
Dalla ƙyale su.
Irin wa'innan mazan duk 'yan ƙarya ne. Bacci nake ji, sai da safe.
Alaikum salam. Yau Ali, ka hau sama cikin drawer iya akwai checkbook, ka ɗauko min. Zan rubuta maka check na 300,000. Idan ka je banki ka ɗauka, ka ciri 50,000 ka shiga Sahad. Ka ɗan sai provision saka abin da ya kama madara, cornflakes, sugar, maclean dai abin da ɗalibi zai buƙata. Sai kuma ka samu brown envelope ka saka naira 250,000 a ciki. Sai ka tafi BUK. Nan wajen Ramat Hall idan ka je akwai, kafin ka karasa zan turo maka da wani text na description inda za ka gane ita wadda za ka kaiwa. Eh, da Allah kai sauri.
Babu da insha Allah.
Ka je yana na drawer a sama, maza maza ka dawo insha Allah.
Jamila, ban gaya miki wani abu. Ban baki labari ba. Na mutumin nan da nake gaya miki wanda zai yi waya muna kwance?
Eh.
Ba sai gashi ya aiko min provision da kuɗi ba? Wallahi ni kan na ɗauki provision ɗin, amma fa na maida mishi kuɗin shi.
Kin maida masa kuɗinsa? Haba Jamila, wannan wani irin wauta ne. Ya za a yi abin kyautan kuɗi irin haka sannan ki ce ke kin maida? Ai ba a maida hannun kyauta baya.
Jamila, ya za a anshi wannan kuɗin? Kin san nawa ne kuwa?
Nawa?
50,000 ba.
250,000.
To ya zan yi da shi? Yanzu in na karɓi 250,000 ina makaranta, ke kuma ai ba maganar labari. Provision dai is normal. Wannan ana taimakon ɗan makaranta da shi na ansa. Amma na maida mishi kuɗin shi, na ce a maida mishi. Akan me? Especially ba mutumin da baka sani ba.
Ko? Ni kin ma ɓata mana rai.
Jamila? Jamila?
Yawa, alka dawo ne?
Ya na dawo.
Okay, ya kai.
Na je na same ta. To, kuma na ji daɗin saƙon da na kai mata. Sai dan kuɗin da ka bani da kai mata ne ba ta karɓa ba.
Ban gane ba. Ka kai mata provisions ta karɓa?
Na kai mata provision, ta ji daɗi sosai, ta appreciate to amma kuɗin ne gaskiya ba ta karɓa ba.
Zamanin da akwai hanyar da za ka bata kuɗi ta karɓa. So, I'm busy upstairs. Ready?
Ware. Za ka yi mana.
Daɗin duniya zama da mai son ka, domin shi